Wata sabuwa yanzu-yanzun talakawa sun koka, musamman wanda suke yankin Illela na ƙasar Nijar, inda 'yan ta'adda suka kawo wani mummunan hari, inda suka kashe aƙalla sama da mutum 20, sannan kuma suka ɗibi shanu da awaki suka tafi da su. Kamar dai yadda aka zanta da waɗannan mazauna yanki, sun ce waɗannan 'yan ta'adda sun daɗe suna kawo musu hare-hare, sannan kuma sun hana su su zauna lafiya, inda suka ce kullum lallai 'yan ta'addan nan idan ba su shiga wannan ƙauyen sun kawo hari ba, to lallai gobe za su shiga wannan ƙauyen. Haka kullum suke yin fasin fasin da waɗannan mutane. Sannan kuma lalle jami'an tsaro sun ba da lambobin wayan da za a dinga kiran su idan waɗannan 'yan ta'adda sun kawo hari domin su kawo mutane agaji. Amma mazauna yankin sun ce ko da sun kira wannan lambar waya ba ta da wani matuƙar amfani. Wani lokaci lalle har sai waɗannan maɓarnata sun yi ɓarnan sun gama, sannan ka ga jami'an tsaro lalle sun zo wannan guri da aka kira su, inda kuma wani lokaci ma idan an kira jami'an tsaron lalle ba sa zuwa. Inda shi yasa wayannan mazauna ƙauye suka fito suka koka ga shugaban ƙasar Nijar, General Tchiani, dan Allah dan Annabi a kawo musu sojoji a wannan yanki domin lalle a tabbatar da cewar an fatattaki wayannan 'yan ta'adda. Abin da zai baka haushi shine mafi yawanci za ka ga 'yan ta'addan nan mutanenmu ne na ƙauye, sannan kuma za ka ga wanda ake ma ta'addancin nan a kansu za ka ga su ma dai mutanenmu ne ƙauyawa, wanda kuma ko da wani lokaci da dai ƙauye lalle an fi zaman lafiya, wanda kuma za ka ga hatta faɗin ƙabilanci ma ko a ƙauyaku ba a yin sa, mafi yawanci sai cikin birane. To amma yanzu tashin hankalin da ƙauyaku suke ciki, lalle cikin gari ba sa cikin wannan tashin hankali, domin nan cikin gari za ka ga akwai tarin jama'a masu tarin yawa, wanda ni na tabbatar ko da ba jami'an tsaro, 'yan bindigan nan idan suka kawo hari, in dai gari ya kai girman local government, to in Allah ya so yarda jama'a za su iya fitowa a fafata, 'yan bindiga su kashe wanda za su kashe, su ma a kashe wasu daga cikinsu. To barantana mu a nan cikin gari akwai sojoji, akwai 'yan sanda, sannan kuma akwai 'yan sa kai. To shi sa kake gani ko da wani lokaci idan suka ganganci suka shigo cikin gari, to kake gani lalle ake haɗa ƙarfi da ƙarfe da talakawan gari da kuma jami'an tsaro, za a faɗa musu. Wani lokaci sai ga an samu nasara a kansu. To amma mafi yawanci wani ƙauyen za ka ga mutum 50 ne ko mutum 100. To shi sa kake gani idan 'yan bindiga sun kawo hare-hare a wannan guri, sai dai kowa ya kama gudu ya samu tsira da rayuwarsa. Kuma abin da zai baka haushi shine za ga duk inda 'yan bindigan nan suke kawo hare-hare, in baccin sun zo sun kashe mutane, sannan kuma za ka sun kama wasu sun yi garkuwa da su, sannan kuma za ga sun ƙone gidajen mutane. Abin da ke faruwa kenan. Sannan kuma wanda aka ɗauka aka tafi da su daji, lallai za su buƙaci lallai sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su, domin yanzu mutanen Illela da suka fito suka koka a yau ɗin nan, idan ba ku manta ba, ɗazu nan aka saki wani faifan bidiyo inda ga lalle su ma 'yan ta'adda sun kawo hari a cikin ƙasar Nijar, inda kuma a ƙarshe suka kama sojojin gwamnati suka tafi da su daji, wanda kuma kafin su tafi da wannan sojoji dama sai da aka yi musayar wuta, lalle suka kashe wasu sojojin. Amma kuma a ƙarshe sojojin da suke wannan yankin, 'yan ta'addan nan suka fi ƙarfin su, wanda kuma a yanzu haka su ma an kama wasu an tafi da su daji. Sannan su kuma wa'innan yanzu ga su ma sun fito yanzu suna korafi cewa lalle a tura musu sojoji. To lalle abubuwan yanzu sun riga sun yawa, lalle sai da a ce sai dai haƙuri, saboda kun ga wayannan sojoji dama ko da wani lokaci idan an ce ana barna su ake ƙoƙarin a tura lalle su ba talakawa kariya. To su ma yanzu kana ganin an waye gari lalle su kan sojojin nan ba tsira daga sharrin wayannan yan ta'adda ba, su ma wani lokaci ana iya kawo harin a kama su a kashe su. Abin da zai baka haushi shine shi da dama wannan mulki da sojoji suka juyin mulki suka karɓa, lallai dama an yi ne domin a samu a kawo ƙarshen wayannan 'yan ta'adda saboda yawan har-hare da suke kawowa. To amma gashi tun da aka juyin mulkin har yanzu ne yadda ake so a samu zaman lafiya a yankin ƙasar Nijar, lallai zaman lafiyan har yanzu bai samu ba, tunda akwai yankunan da dama wanda 'yan ta'adda lallai sun sa su gaba sun hana su zauna lafiya. Duk da dai zuwan General Tchiani bakin gwargwado akwai yankunan da dama wanda 'yan ta'adda suna kawo har-hare, to amma kuma lallai sojoji sun kore su daga wannan yanki, wasu ma gaba ɗaya an kashe su. To amma har yanzu lallai da saura. Sai da dama kamar yadda Hausawa suke cewa dambu in yayi yawa lalle ba jin mai. To wannan magana gaskiya ne. Za ka ga duk irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke lalle su tabbatar da cewa sun fatattaki 'yan ta'addan nan, amma kuma za ka ga abin ya ci tara. Kullum 'yan ta'addan idan an kashe wa'annan ta nan, sai ka ga wa'annan sun bullo, domin su kansu 'yan ta'addan suna tarin yawa, wanda kuma 'yan ta'addan nan su kansu sun takura ma kansu. Mafi yawanci za ka ga duk harin da za su kawo ba kowane hari ne za ka ga sun kawo sun ci riba ba, amma kuma suna ce lalle dole sai sun zo sun addabi mutane, su ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su ƙyale mutane sun zauna lafiya ba. Abin da ake fama da su kenan ko da wani lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Group jihar mu ta Illela da kewayen ta gaba ɗaya, ina muku fatan alheri.
Tun daga mai martaba Alhaji Yakubu Hamani Umani, insha Allahu ina muku fatan alheri. Don Allah a sa mana hannu jihar mu ta Illela, jama'a yan uwa, a bar kallon waɗanga al'amura, wallahi Allah a bar kallon wanga al'amari. An yi amsar zakka jihar Illela, yanzu kuma an komo kore dukiyoyi tun daga hola kam ana ta kore dukiya, ana ta kore dukiya, yanzu har ta kawo ta garin mu jima an ka kore ta. Sai magana ga an ka komo an ka kare ta Ciragga, sai magana ga an ka kore ta Yoli, sai magana ga an ka kore ta Tawai, sai magana ga an ka komo ta Ciragga, Ciragga biyu ne an ka kore, sai magana ga an ka kora Guguhema, an ka kora garin Ma'azu, an kora Kudugga, yau abu kuma shina Daurere. Shin daga Daurere zuwa Illela Umma ne munti nawa ne? Eh? Bakin ciki na Juma'a da an kai garin mu iko sai da sun ka zaka mota takwas cikin garin Sahiya. Ga haɓarayi suna gani sun ka koma da motocin sun ka koma, kuma dukiyar nan ta ɓace, sai magana ga, sai ha magana ga kuma jihar Illela. Shin ina ikon da Abba Garuwa, ina ikon da Illela, ina ikon da Attawa, ina ikon da Abba da Gishiri? Saboda Allah da Annabi yan uwa, ayi muna adalci don Allah, a dibi taskayin talakawa da dukiyar tana su kai ma 'ya'yansu abinci, da dukiyar tana su kai ma 'ya'yansu aure, da ita na suka sai su biya bodo. Shin yau hukuma kuna gani kuna ji kuma ana kira ba kira abba ai ba, kun ka ba da lambobi kun ka ce a neme ku, amma sai ku kunnan kashi kamar aba kamar kan ku haɗu da barayu. In kan ku haɗu da barayu, don Allah ku haɗa mana, mu bar kiran ku, mu bar ma Allah cigiya kawai. Eh, a kashe na kashewa, a kame na kamewa, mu mu yi hankuri, tunda dai ko mun kira ko kun zo ba ku aikin komai, iko ba ku aikin komai. Hoto ɗaya muka gani ga mota ta iko ta gatani da iko da sandakka ga waya, amma babu wani aiki. Gaskiya mu wanga al'amari ya ishe mu, wallahi ya ishe mu, ya ishe mu. Dukiyar mu dai ba mu da ko ɗaya, mu ba mu da ko ɗai har yaushe? A sa muna hannu don Allah don Annabi. In abu ya tsallake garin mu, ba mu hata shi kai garin wani, ba mu hata shi kai garuruwan wasu. Mu son muka yi a tsaisuwa. Yanzu noma na za a kama, damana ta zaka, shin saboda Allah wanga abu ba a tare shi ba? Ko bana ba mu da noma kuma iko kuna gani, sai kunan da motoci wu, sai kunan da motoci zu, babu tsaro. Kai, kai magana mu kai, ko a bar mu ko a kashe mu, kai magana mu kai. Wannan abu ya yawa, wannan abu ya yawa. Talaka mun ci uwayenmu. An zo kwanaki an kashe mana mutum 20 biyu babu, an ka koda dukiya. Iko hanzu ba su ce komai ba. Sun ka zo sun kai wanga waje bare, sun kai wanga waje. Eh, yanzu kuma an koma garin mu a ran Juma'a tun ƙarhe 2:30 an ka kore bisa shi. Iko sun ka zaka ƙarhe 2 an ka ce musu ga hoton zuwa. Wallahi biyar da su musu mun ka juya da motocin, saura sun kai an bagura, saura an ka ce sun yi bagaro sun koma su. Shin wanga abu da kuna aka haɗin kai ana cutar talakawa, ko kuma abin ya haƙ ƙarfin ku ne? No ne kwamfaran fa. To. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Group haɗin Illela da kewanta gaba ɗaya, muna fatan ta ini lahiya ta tashi lafiya. A wanda abu bai zo gare su ba, kuma wanda ya mance da Allah, kuma wanda ka son shisha. Garuruwan ga duk da ka na faɗa ba, eh, ma faɗa muku su don ba ku san su ba. To duk sun amshi kuɗi. Ni kan kaina a kuɗin zakka jaka 60 ne biya. Min mutum ni kashe mini ko shekara ta 52 sahi ban taɓa zuwa ko gidan hakimi ba saboda Allah da Annabi. Kawai ƙato ya zo ya ce sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. In iko an haka sai ku ce wai a basu. To mun basu. Yanzu sun koma kuma suna kashe mutane, suna kore dukiya. In sun ka gama da dukiya, ba mu san abin da Allah zai yi ba. Ba mu san abin da Allah zai yi ba. Mu dai muna cikin matsala jihar mu ta Illela, muna cikin matsala babba kuma mai yawa. Har yaushe? Eh? Har yaushe? Yau ku kuna ganin a zaman mu mutum zai tafi Bagaro ko Illela mu ji daɗi, ko Tawa ko kuma Nijar mu ji daɗi? Kai, mu abin da muke so zama lahiya, birni da ƙauye, kowa shi kwana lahiya, talaka da gona ta yana cika takama. Duk lokacin aiki ake cikin mutane ba zuwa sassabe. Ba mai zuwa gona, kana tsoron kana cikin gona a halbe ka. To su arzikin su kuma magana su ma da arziki su yanzu. Gurin su dai su kashe su tura ma BCC sun kashe. To don Allah iko, kuwan Allah, kuwa Annabi, kuwan Allah, kuwa Annabi, don Allah aka mana zaɓi. Don Allah, don Allah aka mana zaɓi. Mun gasu, mun ci kwakwa. Ɗiyan mu mu san abin da za su zama ba gaba. Don Allah muka roƙo, don Allah Illela ki jiya. Sarki Alhaji Yakubu Umma ne, don Allah na da girman da Allah ya maka da darajanka, ka wa Allah, ka wa Annabi, ka nemo mana tsaro jihar Illela. Da kai da Firefe da Abba Garuwa da Mai Sai Maire. Kuna mun ka sama ido, Allah mun ka sama ido. Awa Allah a ba mu agaji. Awa Allah a ba mu agaji, mun ci kwakwa kuma mun ci uwayenmu kuma mun ci ubanninmu. Na abin ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi.
Jama'a, kun ji bayanin mazauna wannan yanki, Na irin abubuwan da ke damun su. To dama haka ake so ko da wani lokaci, idan kana cikin matsala kada ka ɓoye, lalle ka fito ka yi bayani. In ya je kunnen gwamna ko kunnen shugaban ƙasa ko kunnen wakilansu, kai ko kunnen talakawa 'yan uwanka ne, za ka ga idan da wata shawara da za su baka, za su iya baka. In kuma a'a, ba su da wani shawara da za su baka, lalle in ya je kunnen mahukunta, kaga su suka san matakin za su ɗauka akan irin wannan azzalumai. Domin irin wannan hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa yanzu ya riga ya yawa a ko'ina, ya kuma zama yanzu gama gari. Domin kowane yanki idan ka shiga za ka ga lalle akwai matsala da take matuƙar damunsa. Domin kuna ganin a yau ɗin nan ne 'yan bindiga suka saki wani faifan bidiyo, wanda kuma a cikin wannan faifan bidiyo aka ga sojojin Nijar ne suka kama, wanda bayan an yi gumurzu da su, sannan kuma suka samu nasarar kashe wasu sojojin, sannan kuma suka kama wasu suka tafi da su. To bayan haka ne kuma sai ga wannan faifan bidiyon shi ma yanzu ya fito yana yawo a kafafen sada zumunta cewar lalle wannan mutumin ya fito yana kokawa cewar yankin su fa 'yan ta'addan nan sun hana su zaman lafiya, suna kwashe musu shanunsu, suna kwashe musu awakinsu, sannan kuma yanzu lokacin damuna yayi suna buƙata su je gonakai su yi noma, amma 'yan ta'addan nan sun hana su. To dalilin da yasa kenan shi ma ya fito ya kira ga mahukunta, lalle wannan yanki suna buƙatar a kai musu agaji. Domin da dama za ka ga irin waɗannan matsalolin suna tasowa, amma su jami'an tsaro ba su san haka ba, gwamnoni ba su sani ba, shugaban ƙasa bai san haka ba. To amma dalilin wannan fitowa a sike shi a kafafen sada zumunta, wannan ya wannan sharing, wancan ya wancan sharing, a ƙarshe sai ga har ya je kunnen mahukunta, wanda kuma in Allah ya so yarda da zaran sun ji za a ga an ɗauki mummunan mataki akan wannan 'yan ta'adda da suke kawo wannan hari a wannan yankuna. Domin da dama ai kafin a juyin mulkin nan akwai yankunan da kwata-kwata 'yan ta'adda sun hana mutanen gari su shiga wannan yanki. To amma tun da aka juyin mulki, lalle sojojin gwamnati an tura su a wannan yanki, sun je sun fatattaki 'yan ta'adda, yadda ka san a wannan gurin kwata-kwata ma ka an ba taɓa yin 'yan ta'adda ba, yanzu kuma sun riga sun canza wani guri. To shi yasa kake ganin kamar yadda shugabanni ko da lokaci sukan fito su yi bayani cewa lalle duk wani wanda kaga ya shiga yankin ku kuma baka gane ba, to lalle kai ƙoƙari ka kirawo jami'an tsaro. Wannan magana gaskiya ne, domin wani lokaci wasu za su shigo ne a matsayin almajirai ko kuma su zo da wata shiga ta musamman dai, wanda kuma sun zo ne dama su CID a yankin ku, wanda kuma a ƙarshe wani lokaci sai mutum ya zo ya gama CID, bayan ya tafi sai ka ji an ce eh, ai ɗazu an ga wani mutum mai kama kaza, mai kama kaza, amma kuma bacin ya tafi ne daga baya aka ga 'yan ta'adda sun shigo wannan wurin sun kawo hari. To mafi yawanci dama irin waɗannan mutanen sukan zo ne su yi CID, lalle su ga shin me yake faruwa a wannan yanki, su yi tambayoyi, sannan abin da suka gani daga baya kuma sai su je su shiri, sai su dawo lalle su zo su addabi mutane. To amma da zaran kaga an ga mutum ba a gane ba, aka kira jami'an tsaro suka riƙe shi, kaga in dan ta'adda ne, za su bincike su gane cewa dan ta'adda ne. In ko ba dan ta'adda ba ne, za a ji shin menene ya kawo shi wannan yanki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya.